Ta. Shi sa abin da yasa ake samun matsala a jagoranci a Najeriya, jagororin mafi yawansu jahilai ne, ba san addini ba. Sannan in ka dawo ƙasa, talakawa waɗanda suke cewa ga abin da za a yi, za a gansu mafi yawa su ma jahilai ne. Bal ma ba su yarda da malaman ba, zagin malaman su. Ka san ba wanda ba a yi wa ba mutumin da ba a yi wa adalci a wannan duniyar, musamman a Najeriya, irin malami. Inda malami zai fito ya ce ku zaɓuwa ne, wallahi ba wanda zai zaɓa. Ba za su zaɓa ba, ta su kuɗi aka bashi. In malami yanzu ya ce zaɓuwa ne, ta su ba za mu zaɓa ba, kuɗi aka bashi. Sannan in suka je suka zaɓo kuma wanda su suka zaɓa, kila aka ba su kuɗi, kila saboda suna da alaƙa da shi, kila saboda wani dalili suka je suka zaɓo shi. In ya zo kuma yana ba su wahala, sai ai malamai ne suka ce mu zaɓe shi. Ma'ana mutane an koya musu ƙiyayyen malamai, shaiɗan ya ziga su. Dan duk mutumin kirki sai ya je yana son malami, domin malamai su ne mutane suka fi kowa alkhairi a cikin wannan al'ummar, su suka fi kowa alkhairi. Da a ce malamai ba mutanen kirki ba ne, ya Allah zai ce, manzo Allah sallallahu alaihi zai ce al ulama warasatul anbiya, malamai magada annaba ne. Kuma duk kallon da mutum yake wa malamai cewa malamai suna da kaza, a malamai suna da kana'a ne. Wani za a gan shi a mota, ya sa riga, ya fito, amma hatta fetur ɗin da ke cikin motar ya lissafa zai kai shi guri kaza da ya dawo da shi. Hatta abincin da zai ci a gidansa yana lissafawa, saboda kar bai yi wannan lissafin ba a zo a sha wahala. Hatta kuɗi in zai kashe sai ya ringa lissafa, yau in kashe kaza, gobe in kashe kaza, jibi in kashe kaza, dan in ya cika wa kwaɓarsa ruwa to kuma za ta koke masa. Amma saboda ba sa roƙo, ba sa fito da talaucinsu, sai wani kawai ya ce kuɗi yake ba su. Waje ba kuɗi. Kwana-kwanan nan fa aka tara malamai su addu'a a Abuja. Daga wanda aka ba 100,000 sai 150 sai 250. Yanzu kana nan Kano, kaddara an baka 250, ka ɗauki motar ka, man nawa zaka sha zuwa Abuja? Nawa zaka biya kuɗin hotel? Kwana 2 suka yi, abincin nawa zaka ci? 250 ta ƙare ko bata ƙare ba? Amma sai a ce kuɗi ake ba su. Da haka jahilai su za su gaya muku abin da za ku yi, in ba ku yi ba su shiga media su zage ku. Kuma duk ra'ayin da jahili ya shigo da shi sai ya ce dole kowa ya yadda, in wani bai yadda ba sai a zage shi. Wata rana da aka yi samuwa agreement, wasu daga cikin malamai suka hau mumbari suna cewa Najeriya ta shiga yarjejeniyar da za a zo a tabbatar da auren jinsi da luwaɗi da maɗigo. Na huɗu ba a nan masallacin Markas. Na karanta yarjejeniyar, na ga an shiga yarjejeniyar da reservation. Akwai reservation, sannan akwai declaration. Da wannan Najeriya suka shiga wannan yarjejeniyar. In an ce declaration, ma'ana sun faɗi waɗansu, da reservation sun faɗi waɗansu ɓangarorin su ce ban da su. Sannan kuma muna da dokar da ta hana wannan. Kuma ka'ida mu duk treaty da za a yi, dole ne sai an samu abin da kira domestication. Duk wata yarjejeniya ake sai an kawo wannan abin National Assembly, ma'ana Reps da Senate sun yi enacting wannan a matsayin doka, sannan zai zama doka. Sai na fito ne bayanin wannan. Allah ne wani tsinuwa da ya mun, ya ce wallahi kuɗi aka bani. Malami fa ilimi ne na karanta, international law na karanta. Ne bayanin abin da na sani na ilimi. Amma wani jahili kawai ya sha kunu ya ƙoshi, ya ce gwamnati nake goya baya kuma kuɗi aka ban. Yanzu ya zai kare kansa a gaban Allah? Ko kuma saboda kawai kan jahili zage ni kawai ni sai yanzu kawai in faɗi abin da sai in yi ƙarya. Kuma dan Allah, daga ran da aka yi abin yau zuwa yanzu ba an yi shekara 2 ko 3 ba? Ina kaga an yi dokar luwaɗi ko maɗigo ko auren jinsi a Najeriya? Babu. Bal ma wannan haramun ne a Najeriya. Akwai dokar Same Sex Marriage Prohibition Act 2014 a Najeriya. Yanda za a kama ka da wannan laifin sai ka yi shekara 10 ko waɗansu shekaru sama da haka. Amma mutane su faɗa abu da molanka, ba ilimi, ba wayewa, ba komai. Ko mutum wai na bai sani ba fa, Kai da ka sani wai so yake ka tashi daga ra'ayinka ka dawo nasa. Ka san ku ai Najeriya an shiga matsala. Ai sai da addu'a. Abu na gaba, bayanu makanati sahaba, wato bayanin matsayin sahabbai. Me bayanin matsayinsu shine sur'atu istijabatihim li amrillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna da saurin amsa abin da Allah ya ce su yi, kuma suna da saurin amsa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi. Kuma haka ake so mu zama. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sannan kuma suna damuwa da al'amarin da ya shafi Ubangiji. Haka mu ake so mu zama. Abu na biyar, wa fihi jawazu izharil quwwati wal fakhri al mushrikin wal munafiqina. Hadisi yana mana duk wani abu da mu bayyana da mu masu ƙarfi ne ga mushrikai da munafikai, to wannan ya halatta ne. Allah muna gane ha? Allah ta'ala shirin. الحديث الثامن والعشرون بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يقدم مكة إذا استلم الركن الأسود أول ما يطوف يخب ثلاثة أشواط. A wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Hajji, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajji, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar yake cewa na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya shigo garin Makka. Muna gane ya taɓa rukunul Yaman da hannunsa ko ya shafe shi. A sorry, rukunul aswad, ar-rukunul aswad. Farkon shigowa fara dawafinsa, kuma da ya tashi sai yayi sassarfa guda uku. Farkon shigowarsa da alhajar da ar-rukun aswad, ma'ana alhajarul aswad da shi ya fara. Da magdaka ma'anar istalama zai ɗaukan ya sumbace shi, zai iya ɗaukan wato ya taba shi da hannu ko ya shafe shi ko ya yi ishara ya nuna. Amma dai daga nan ya fara. Bayan ya yi ishara ya yi kabbara, sannan kuma sai ya zagaye guda uku a cikin sassarfa sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? Wanda kuma ga wannan shine abin da ake. Malam ya ce annal ladhi yabda'u bi tawaf yabda'u min al-hajar al-aswad. Duk wanda zai fara dawafi zai fara dawafi ne ta hanyar ta hajar al-aswad, ko ya sumbace shi ko kuma ya abin nan ɗinsa. Wannan yana cewa za a sumbaci ko a taba hajar al-aswad, da za a taba hajar al-aswad ko a ishara zuwa gare shi idan za a fara dawafi. To wannan shine abin da sahabbai suke wajen koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da abin da aka an faɗa a cikin sunna, to so ake ai koyi da shi, so ake ai koyi da shi. Kuma da haka ake yin addini irin da a fara abu a hankali a hankali har a zo gaci. Amma banda ɗalibai a yanzu, ɗalibai a yanzu kowa gaggawa yake yi. Kuma za ga abubuwan da yawa babu ma tarbiyya a ciki, ba tarbiyya. Social media ta yi ƙoƙari ta mai da kowa malami, ko malamin ba ba ƙarami ba. Wani iliminsa bai wuce iya Ahalari ba, to ba zai tsaya nan ba, sai ya je gaba, ya je Bukhari, ya je Muslim, ya ce shi ma zai iya. Wanda malamai suna cewa ɗalibin ilimi in dai yana so, kuma dole ka girmama wani wanda ya fi ka shekaru a ilimin ko wanda ya fi ka zurfin ilimin. Amma abin da ake a social media ba daidai ba ne. Kaga ɗan ƙaramin yaro ya zagi malamin da ya haife shi ko ya yi jika da shi, ko ba akan gaskiya ba, kila akan ya mai gyara, kila akan ya mai abu da kaza da zai yi ba daidai ba ne. Shi sa malamai suka ce dukkan wani ɗalibin ilimi game da na gaba da shi ya kamata ya kiyaye abubuwa kamar haka. Abu na farko, at-tawqir wal ihtiram. Duk malamin da yake gabanka, ko ya karanta da kai ko bai karanta da kai ba, to girmama shi. Girmama shi shi zai sa kai ma nan gaba a girmama ka. Dala mun gane? Sannan suka ce a samu husnul istima' wal adab.
Fi su'al, in ma tambaya ka yi malamin da ya fika, to ka saurare shi da kyau, sannan kuma ka kyautata wajen yi mai tambaya cikin ladabi, ba ƙwara ba ko reni ko na makamacin wannan. Sannan duk ɗalibin ilimin da yake so ya nasara shine a samu abin da ya kira at-tawadu, ya zama yana da kankan da kai. Wani abun ba ka kai shi ka ci a ba kai ba, a ba kai ɗage ba. Wani abun ka kai sai ka nuna ba kai ba, ka ringa nuna kai din ba komai ba ne. Domin at-tawadu iya daga cikin akhlaqun nabi.